Assalamu alaikum. ‘Yan uwa gwagwarmaya, barkanku da wuni. Barkanku da wuni, ‘yan uwa gwagwarmaya, sannunku da ƙoƙari. Yau na haito da maraicen ga yau Lahadi zan ce ko? Yau Lahadi. Yau Lahadi, ‘yan uwa, nawa ga wata? Yau Lahadi 8 ga watan, a'a kai, 10 ga watan 8. Yau Lahadi 10 ga watan 8, ‘yan uwa, 2025. To ‘yan uwa, abin da ya sa na hito, na taho in ƙara goyon baya na na farko dai, ni ne Muhammad Najeri daga Sudan nan, ‘yan uwa. Na hito ne in ƙara goyon baya na game da maganar da Hajiya Umma Kursun ta yi. Maganar da Hajiya Umma Kursun ta yi, na hito in ƙara ba da goyon baya, in ƙara yi ma mutane ƙarin albishir wanda lalle lalle maganar nan ta Hajiya ta zama gaskiya, ‘yan uwa. Maganar da Hajiya ta ce lalle lalle ta yi rantsuwa in Hausawa suka bar bin Fulani cikin masallaci, in Hausawa suka bar bin Fulani sallah cikin masallatayyansu, kakkab Bahaushe su ɗauke ƙawahu su bar wurin. To lalle wata 3 ma ya yi yawa, ƙare Fulani ta ƙare cikin Najeriya kakab gaba ɗaya. To ko ban ce dai za su ƙare ba, to duk wata alfarma tasu za ta ruguje, duk wani mulkin mallakar nasu zai ƙare. Lalle na yarda da cewa lalle akwai wani tsafi gare su tsakaninsu da Hausawa game da ba da sallah da aka yi. Kun ga limanci nan da suka yi cikin masallatai nan, ‘yan uwa, lalle lalle na yarda akwai wata manufa. Limancin nan akwai tsafi ciki, ba Allah aka wa ba. Wato Hajiya Umma Kulsum, ke dai Allah ya saka miki da alheri. Yanzu yau da na ji Hajiya ta matsa mazancen, yau da na ji wanga kilif. To akwai wani bawan Allah yana zo mana nan, ni inda nake wuri na ne, nan suka zo mini hira. Ko da wani lokaci muna shakku akan Bafulatani ne, wata ran ya ce Bafulatani ne, wata ran ya ce Bahaushe ne. To al'adar shi ta Fulani ce, tunda in muka ɓaci Fulani yana jin ciwo. Kuma muna sauraron kasa a kasa kilif da Hajiya Umma Kulsum ba so. To wayan ga abubuwa duk sun wato sun gwada wannan bawan Allah dai Bafulatani ne. Ta ni magana ta biyu, in ana ɓacin ɗan Fodiyo kamar an daka mai yuƙa. Kun ga ta tabbata Bafulatani ne. Bawan Allah nan yana zuwa bugu-bugu sai ya wuce gaba ya ba da sallah. Maganar ga ta Hajiya da na ji ta, na ce dai yau bari in gwada ta. Hajiya na cewa duk wani wanda yake bin Bafulatani sallah, in ya sani in bai sani ba, to ya sani shi ma yana taimaka ma wato Fulani wurin karya Hausawa. Shi ma ai jagoran ma karya Hausawan. In dai kana bin Fulani sallah da gangan, to kai ma kana daga cikin waɗanda ai jagora ma na ragargaza 'yan uwanka Hausawa. Na ce to bari dai in gani magana ga Hajiya. Yau ɗin ga magana ga da nake muku yau 10 ga watan wato 8, 2025. Bawan Allah ga ya zo tun jiya ya gani ga huskata ga alama, sai ya tashi ya tahiya ta yi. Tun da tun jiya nake ga sauraron kasa maganganun har yau da sahi. Da ya ga alama ga huskata ta yi tahiya ta yi, ba mu sallan kai tun daga azahar ma ina ganin ba mu yi tare da shi ba. Sai ya yi kaman wata yar tahiya gare. Ya yi kaman wani yar tahiya gare ya ta komo cikin gari. Bawan Allah yau ya komo da azahar, ‘yan uwa. Azahar ta yi kusa gab ya zo ya gwada ni. Yana ganin kamar jiya na ina ga ina na canza alama, na canza kama. Da ya zo azahar ta a tashi, a tashi mai arwala mai sallah, na ce la. Na ce masa ɗan uwa kai tai kai sallah ka. Na ce mai tai kai sallah. Ku tai can da kai da wancan ku yi sallah. Ni sallah ta zani. Na yi to mai kiri-kiri na ce ni sallah ta zani, ku tai ku yi. Sallar ka za ka yi, ba za mu yi sallah tare ba, na ce lala ba za mu yi ba. Babu wani boye-boye. Na tashi, ya ƙi tashi.
Yana ta jiran dole sai na tashi a yi sallar juma'a. Ku ji wanga irin iko Allah fa. Ya ko dage ya yi zaman ni ne sai na tashi na arwala a yi sallah. Sallah ta koma kamar iko ɗan yan uwa. Sai na tashi na arwala, na ɗauko abin sallah, na ɗauko sallah ta sallah, wato da duma na shin hida, na kabarta sallah, ni sallata. Kamin ya arwala ni sallata na ƙare. To ni ai na san ba zai bi ni ba, tunda ni ban sani ba, ban san cikakken Fulatani ne ba, sai da dai na ga abun gai yawa, sannan na dai ga dai alama, shi yasa na ka matsa mutane ku zan ka bincike abokan zama, a zan ka bincike abokan zama. Yan uwa, tabbata muku magana da ne sallah na sallame ya tashi, akwai wani shi ma ba mu san kansa ba, shi ma ya ƙibe ne sallah. Shi kuma ina zaton kamar kila uwar shi abolata na uba ne irin kare kare na ƙasar Maiduguri, shi ma ya ƙibe ne sallah. To kowa ya sallarsa daban-daban. Dama ni ne ake son a milka. In kowa bai sallar ba, ni dai in na biya, ka kowa ya biya, ni dai in na biya aka yi sallar, to kalas buƙata ta biya. Ku ji iko Allah ɗan uwa. Komai yawan mutane ko ba su yi ba, in dai ni ya ja ni sallah, to buƙata ta biya. Wallahi yan uwa, da nace mai ka kai sallar ka, sallah ta zani daban. Yana cikin magana da kuka san an ɗauke wutan NEPA kyat. Ina cewa la ka kai sallah ka, sallah ta zani yau ni daban. Wanda kuka san an ɗauke wutan NEPA kyat, ya kace magana ya shiru. Ba wa Allah nan bai koma magana ba, ya rikice, ya dambale, ya rikice, ya rikice. Ya tashi ne arwala ne sallah, ya tabbata lalle da gaske ne kai. Ya arwala, na ce ku ku kai da wancan. Ya taho wancan shi ma ya ƙi yin arwala, ya arwala ya sallah ta. Wancan shi ma bai ma yi sallah nan wurin mu ba, ya tashi tafiya ta. Yan uwa, in tabbata muku, bawa Allah nan jiya ya ga alama ya gudu, bai tsaya ba, ya ga raina kamar ya canza. Yau ya komo yana ganin kamar kila na huce. To yau da ya komo ne kamar na huce din. Ko da ya kwashe rigima a lokaci a tashi a ranar ce ku tai ku sallah ku, ni zan sallah ba, to sallah zan yi da bai. Tat kamar an ɗauke karaba, kamar an ɗauke wutar lantarki. Yan uwa, bawa Allah nan da ya sallah ta tashi gudu. To akwai wani ma wanda ya zo wuri na bidansa, na buga mai waya na ce ka zo akwai mutum, ya ce sai dai gobe. Kai, Allah Abu Kulsum, Allah saka miki da alheri yan uwa. Yan uwa, Ubangiji Allah ruwa miki asiri, Allah saki gama lafiya. Eh, Allah shi hishe ki kaidin Fulani da ƴan koren Fulani da inda suke duniya. Allah hishe ki kaidin su, Allah shi kare ki da kaidin su insha Allah, kuma kina ta lafiya. Insha Allah kina gama lafiya yan uwa, ki yi ƙoƙari. Abun ya bani mamaki. Da na ji da yajiya ta matsa da zancen ga, nace to mutumin gani ina ke ga shakku ne. Ya rasa kan gado, wata rai ce mana shi bola sai ce ba haushe kaza da kaza. Na rasa kan gadon mutumin ga, nace amma dai bari in gani. Wallahi yan uwa, abun ya bani mamaki. Wato da aka san ni ne dai Bahaushe na gaske, ya tabbata ni Bahaushe ne. Alaikum salam, barakallahu fi, alhamdulillah. Wallahi abun ya ɗarme mini kai ƙwarai da gaske. Da ya tabbata ni Bahaushe ne. To in gaya muku ko ƴan uwa, in dai kan ni aka ja ni sallar ni kaɗai, to kalar sallah ta yi gare shi, ka kowa ma ya biya. Amma ni in bai shiga sallar ba, to shi fa cikin ɓacin rai yake, abinda huskar shi ta kwatanta. To uwa uba dai gaba ɗaya kasa kuri nan yaka hira wuri na, wata ran sai mun yi sallar isha'i. To dai da na ga hajiya, na ji wanga kilif ta matsa, na ce to lalle lalle bari mu tada irin halallakin da muka yi. Sai na tada, na ce to bari in kwatanta an gani. Jiya dai ga alamu na kamar ya kayyara, sai tiya ta gudu. Na salloli na ni kadai. To yanzu da baya yau da sai kai da ya ga da azhar da ya ga kaman abun ya wuce, ya komo. Sai da ya bari azhar ta kusa gat, sai to a tashi a rolla, a tashi a rolla, a yi sallah. Na ce lala ku ku yi sallah, ku yi sallah ku. Na ce ni sallah ta zani daban. Wai kuka san yan uwa an ɗauke wuta ta gaba da wuri ya duba haka yanzu ya kusan minti 10 Babu magana. Sannan da baya ya kame kame rai ya ɓaci, na kuma gwada alama da gaske nake. Na tashi na yi arwalla, na yi sallah. Na tashi na yi arwalla, na yi sallah. Sannan ya tashi arwalla ta yi, shi gudan ɗan uwan nasa ma, wanda shi ma kamar irinsa ɗin ne dai nake tsammani ni, shi ma ya ce la, shi ba zai yi sallah ba, kaza da kaza. Ya yi ya ta can gaba dai, ina ganin ya ta babban masallaci yake, ya ta yi sallah. Masallacin juma'a ta yi arwalla, ta yi sallah ta kyau. Wallahi yan uwa, Hajja ta yi ƙoƙari. Hajja ta yi ƙoƙari. Ni ai ni na tabbata duk magana da kuka ji Hajja ta tsaya ta dage. Duk magana da Hajja ta dage, su mutane ne ba su da kan gado. Mutane ne ba su da kan gado. Mutane Hausa mu sai su yi kan musan ciwon kansu ba. Hausa mu sai su yi kan musan ciwon kansu ba. Mutum ya faɗi yau kun gani, ya faɗi gobe kun gani, ya faɗi jibi kun gani. To karas mutum tun da ba shi ya samu ka rayuwa ba, kai ta hanya ta. Ka ce kai arwala ka kai sallah gida ga matsawa ina ku duk ku gani wa. Yanzu ku ji bawa Allah ya gudu. Ya gudu ya bar wurin nan. Yanzu magana gada nake muku yanzu ne sallar la'asar ya ta ya ta. Yanzu ni ne sallar la'asar. Ko ne sallar la'asar ba nan. Inda ne nan aka zama. Sai a yi sallar isha'i. Ana min daɗin baki, ana ta min suratai. An samu wawa, ana shan bawa ga sallah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wallahi tallahi bahaushe sai ciwon kai ne ta tsaye kai ne. Eh, yan uwa, yan uwa, ku ta tsaye kanku. Ku ta tsaye kanku. Wagga mata da kuwa gani, Hajja Umma Kulsum. Ina faɗa ma mutane, kullum ina faɗi yan uwa, kullum ina faɗi. Mata ga in ta haɗu magana ku yadda. Ni dan me yasa na juyo na mai da gwagwarmaya ta dukkan kan wajenta? Ai dan na san ita ne ta gai da gaskiya. Kuma na sai aka gaskiya ta take. Duk abin da ka ji ta faɗi matar ga. To kai duka bai abin ka ga mamaki. Amma mutanen mu ba su ganewa. Mutanen mu ba su ganewa. Wallahi irin abin da mata ga faɗi yan uwa, da Hausawa kakaf suna jin maganganunta kuma za a yi aiki da shi. Za a dage kai tsaye gaba ɗaya wanda sauran ƙabilu suke gai. Wanda sauran ƙabilu suka yi. Wallahi tallahi da yanzu ƙarya ta ƙare, da yanzu an san inda aka sa gaba. Wallahi tallahi da yanzu Fulani sai su kama ƙahon Hausa su tuba, kuma za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba. Da yanzu sun kama ƙahon mu na tuba, kuma ba za mu yadda ba. Amma kai da ƙasarka, kai da ƙasarka, da garinka, mutum ya zo da ranar tsakiya ya gwada ya hika sanin darajar ƙasarka, ya hika darajarka, mutum ya gwada maka ya hika sanin daɗinta. Eh, al'adarka mutum ya ɗauke ya ce wai shi ne kai, kai kuma kai ai shi ya hika sanin darajar al'adarka. Ya ce cikin jama'a yana ƙarya, yana kuri, yana doro da Hausarka da al'adarka. Kai kuma ya mai da kai ba kowa ba, an kai magana ce ai kai arne ne, kai ba ka baka da asali, kai bawa ne. Shi ko ga bawan bai kai ba. Tun in mutum bawa ne ƙasar su aka mai sai bawa, ai ta sauƙi yana da tushe, ƙasar su ce. To ɗan iska wanda bai da asali bai san inda ya to ba. Wanda bai san inda ya to ba, bai da ƙasa, bai san inda ya to ba. Shi kai ne bai da wani tarihin ƙwarai wanda zai caga ya ƙasa ta ce. Duk inda aka ce duniya ana iske masu ƙasar. Mutum tambele, mutum yana tambele ga duniya. Kuma ya iske mutum da gida ne da mutunci ne da daraja ta da asalinsa. Mai tambele ya ƙwace ma mai asali asali. Kai ko ya saka ka tambele don kana wawan duniya, kana sakare. Haba malam. Allah shi kare mu sharri Fulani, Allah shi wargaza su, albarka annabi. Yan uwa, na gode muku. Ni ne Muhammad Najeri daga Sudan. Assalamu alaikum yan uwa, yan gwagwarmaya, barkan ku dai. Sanin ku da ƙoƙari. Hajiya Umma Kulsum, barka da ƙoƙari. Yan uwa, ni ne Muhammad Najeri daga Sudan. Lalle tabban tabban wannan magana na Hajiya yan uwa. Tabban tabban wannan magana na Hajiya, wanda duk yake son ya samu inci, wallahi yan uwa. Wannan magana nata kar ku ɗauki cewa wai ai masallacin juma'a ne, ai musalla ne muka yi kaza. Wallahi yan uwa, in dai kai ta ka hidda ranka ga bin bayan limamin Fulani, ka bar zuwa masallacinsu, ka ɗauki rayuwarka babu kai babu su game da addininsu, ka fita, wallahi tallahi yan uwa, na rantse da Allah yan uwa, zaka ji sagga rayuwarka. Ku yadda da maganar batun matar ga yan uwa, ku yadda da maganar batun matar ga. In kuma ba mutane sun kansu ya kawo ba, sun ɗauki batun Hajiya Umma Kulsum game da batun zuwa masallacin na Hausa na Fulani. Game da batun zuwa masallacin na Fulani, wallahi mutane suna daɗewa suna wahala. Ya kai ku dubi bawan Allah ga.
Ba ma masallacin su ba, nan wurin gada na kore ne sallata ni kadai. Rayuwar ga tauta yau na ji sat kama ɗauke mini kaya ga kai. Mutum ne wuri na ne fa ya dame ni kullum da sahe sallar azhar asuba ɗaya ba mai tare da shi. Azhar, la'asar, magariba, isha'i, sannan ya tashi ta gida. Kullum da lokaci ya kai duk inda yake duniya sai shi ko gwaja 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 ya taho ayi sallah ayi sallah. To magana ganin Umar Kusu nace kai mutumin gana rasa gane kai ne. Wata rai ce kakansa Abu Hullata, wata rai ce shi Bahaushe ne, wata rai ce uba ne can kakan kaka ne na Abu Hullace. Nace kai yau dai bari in gwada. Tun jiya na gwada bacin raina da na ji maganan nan. Mu yanzu nan muna sauraron maganan Hajiya ko da yaushe ina bada na ra'ayi. Yanzu ɗauka za a ce ai ya ɗauki batun matan nan, ya ɗauki batun matan nan. To kun fara gani, kun gani ya ɗauki batun. Kai yan uwa, Ubangiji Allah shi kawo mana sauƙi. Hajiya Abu Kulsum, Allah ya miki albarka. Ya kai mutum ne nan wuri na ne ba masallacin su ba, amma tun da na kore shi na ki sallata ne sallah ni kadai, na ji kamar an ɗauke mini kaya ga kai, na ji raina yayi sakwai sakwai, na ji rayuwata ta yi basa basa. Amma kullum ina cikin wani duhun baƙin ciki, in yi ni salati, in kwana salati, amma duk dai na rasa gane kan rayuwa ta cikin damuwa. Ban san abin da ne wa kaina ba. Wallahi tallahi yan uwa, ku ce gare ni kuka ji wa magana. Ko da ne kori mutunan nan yau din ga, yau din ga basa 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 na ji rayuwa ta abin ya kaira ne mamaki wanga iko Allah. Kuma in Allah duniya da manzo Allah, in Allah duniya da manzo Allah, bi iznillahi ta'ala, ko ina na te duniya, ko kama na gani mutum yayi da Bafulatani gaba, to insha Allah ba zan bi shi sallah ba, sai dai in ya kare in sallata ko in tai gaba. Ko kama na gani, bar batun a ce wai na san mutum bahulla ce ne, har abada in Allah da duniya da manzo Allah ba zan koyi Bafulatani sallah ba. Gashi nan ba ko masallaci su ne ba, shi kadai ne ya gudu tun da ya ga na ki sallah, yanzu gashi nan dawar haka yana nan. Kai Allah karfa mana asiri. Yan uwa, yan uwa Hausawa da sauran kabilu musulmai, duk wanda yake son kansa da lafiya, duk wanda yake son kansa da lafiya, wallahi tallahi ya jaye kai ne game da masallatai na Fulani. Ku daina bin Fulani sallah. Kun ga maganar mata ga? Kun ga maganar mata ga ka to alai miji tami? Yan uwa, kar ku ɗauki maganar nan kamar wasa. Kar ku ɗauki maganar nan kamar wasa. Don Allah, don Annabi, wanda yake shakku, duk wanda yake shakku ya gwada ya gani. Yan uwa, wanda duk yake shakkun maganar matar ga, ba tsafi na aka yi masallacin Fulani ba, ba addini suka yi ba. In kana tare da su kullum kana cikin tauyewa, kana cikin matsalolin duniya ga rayuwarka, ko ka sani ko baka sani ba, a tauye kake. Dan Allah dan Annabi, ka ɗibi wani lokaci ka ce ka bar su, baka koma bin su. Ka ga mutum Bafulatani ne, ka ce in dai wani ne ga sallar ga matsayin shi na bahulla ce, ni ba ni bi ne sallah. Su yi sallah su kare, kai sallah su, kuma ka ɗauka cikin zuciyarka da gaske ka kai har abada. Wallahi tallahi zaka ga bambanci. Yan uwa, kar ku ɗauki zancen gana ta kaman wasa. Kar ku ga zancen ga kaman wasa. Yan uwa, dattijan kaina nake, tun da na tashi rayuwa cikin addini na tashi, ni ɗan musulmai ne, jikan musulmai. Tun da na tashi rayuwa ta, kakannin kakanni na, ni bai iske wani wanda ga wani addini ba banda addinin musulunci. Tun da na tashi rayuwa, tun ina ɗan ƙaramin cikin addinin musulunci na tashi, na san menene ma'ana addinin musulunci. Dan haka tun farko ni kai ta cewa Fulani ba musulmai bane, Fulani ba musulmai bane. Tun kamin wannan fasarar na Hajiya, ni abin da na dogara gare ga wancan lokaci, bai yiwuwa matsayin wato mumini mutum yana yankan musulmai muminai, yana kashin mata, yana yanke ƙananan yara, yana fyaɗe da mata ta ko ina, har masallaci ana ƙona dukiyar mutane, kuma wai a ce wai malami na ba mutumin nan kariya. Kai, in ba mu Hausa mu ba su da hankali ba, in ba Bahaushe na da rashin tunani ba. Jama'a, yan uwa Hausawa, kaka wanda zai ba an ce kwanda ka ka rushe ɗakin Ka'aba da ka kashe mumuni guda. Haka Allah ya ce. Kuma wai a so ana ta kashe mumunai, mutanen ga suna kashe waɗanda suka yi su addini. Bahaushe ya yi Bahullace imani, ya yi Bahullace da Allah, Bahaushe ya yi Bahullace addini. Eh, kuma su ne Fulani suke zuwa suna yanka yanka. Ya kai ko dai wanda ba sallah ko tsuntsu an ce ka yanke shi gaban za ka ji ba da shi, ka yanke shi ɗaya don keta tsuntsu dai ƙwaro, ka dan keta ɗaya ka murje ƙwaro.
Allah ya yarda bale mumuni? Kuma wasu mutane su san sun kashe mumunai dubbai, sun wa mata fyaɗe, sun ci amana, sun ƙone garuruwa, sun sa ma mutane wuta dare sun ƙone, kuma a samu wai mutum malami mai hadisi ya zo yana kare su, yana ba su kariya. Kai ko ka yarda da malamin na musulmi ne? Wace irin hauka ce? Wace irin hauka ce suna yi? Kai in kai magana kace bai kamata ba, sai ce zaka gama hada, zaka roshe addinin musulunci. To wani irin faɗa ne zaka gama wanda ya kuna mutane da rai, wani yankan mutane kai tsaye, ƙona dukiyoyin mutane? Eh, wani irin faɗa, wani faɗa yayi wannan? Wani faɗa zaka gama wanda yayi wannan? To kuma wani musulunci zaka roshe wanda ya kai mutane na zuwa cikin masallaci suna kwana suna zina da mata, suna aza kanunsu ga Qur'ani? Ga waɗanda aka yi garin su sun faɗa mana mun ji baki da baki. Ni na ji wanda aka yi cikin garin ya hito yana faɗi, garin mu an kai yau sun sa kowa ya kama ta tai sai kaza, sai da cikin group ɗan kace mai ar Allah shi wadan waga magana bai kamata ka kata nan ba. Na ji shi da kunne na wanda aka yi garin nasu. Kuma na ji wanda ya ce mahajiya ni na gina masallacin, kuma lokacin da suka yi abun an bugo an gaya mini, an ce masallacin na gina ga suna suna kaza suna kaza. Na ji wanda ya gina masallacin da aka wannan zinak yana faɗa mahajiya masallaci ta suka yi wannan aikin. Eh, to wayan ga mutane a musulmai, kuma gashi an faɗa ma duniya, kuma a samu malami. Kai malam, ai arnancin Fulani ya wuce arnanci, ya zan hauka. Ai duk wani bahaushe ma daga bin Bafulatani sallah shi ma ya shiga cikin arnancin. Gaskiya yan uwa musulmi, wanda duk ga son kai ne, yana son musulunci, yana ƙaunar addinin musulunci, in dai kai ba matsafi bane irin su, to kai ta hanyar su, kai ta hanyar su. Kuma magana ga da matar ga take faɗi ta cewa ka gwada ka gani, in kana rubutu sai kaza, in ka bar bin su zaka ƙara. To don Allah yan uwa ku gwada ku ga mamaki. Amma kai ka hita wai na shirme na yaudar ka yaudar kanka na munafici, ka hita da gaskiya har cikin zuciyarka kai wa'yan mutane ba musulmai bane, na hita hanyar su, wallahi zaka ga mamaki dan uwa. To yan uwa a kula, a kula da wannan zance na matan nan, a kula in dai ana son incin kai. In dai wani bahaushe dai bahaushen ƙwarai ne, in dai ai kowane irin bahaushe, in dai bahaushen kirki ne, to don Allah ku gwada wanga abu ku gani. Ka ce yau daga yau ni dai na bar bin bahaushe ce sallah duk inda yake, kuma ka bari, ka bari in ka gane shi ne kakkai komi an kai ka ce la ba zan bi ba, na ki a bani so ko an gwakwa yake, bari sai sallar su kai taka. In ya gane in shi alimamin masallacin, in ya gane in yayi sallah kana taka daban, wallahi dan uwa zaka ga irin mamaki, zaka ga wani irin biyayya da ladabi da siddabaru da zai maka don ya jawo hankalinka ka dawo kaka tona mai asiri. Kai yan uwa, Ubangiji Allah sauka, Allah ta mu ja muku sun, Allah ya saka miki da alheri. Na gode ƙwarai da gaske yan uwa, na gode. Abin da kika wadi ni na gwada shi yau tun da gaji ya gani ga huskata ta ya bani wuri yau din ga kuma da ya zo na faɗa mai tarata, wallahi tallahi sai na ji kamar nauyi ne aka ɗauke aka hidda min, sai na ji rayuwa ta zuciya ta mini basa basa. Kai wayan ga mutane, Allah shi kare mu da sharrin su, Allah ya ruguza su, albarka annabi. Ajja Ubangiji sarkin sarauta, Allah ya miki albarka, Allah ya rufa miki asiri, Allah shi kare ki da ke da zuri'arki duka. Allah kina ƙoƙari yan uwa, kina wa Hausa ƙoƙari. Kuma Ubangiji Allah, duk wani wanda an munafiki, duk wani wanda an munafiki, wanda yake Bafulatani ne tare da mu, ko dan goyon ba Fulani ƙarƙashin ƙasa yana tare da mu don ya muna zagon ƙasa ko ya ci mana mutunci, Ubangiji Allah shi karya shi, Allah ya tarwatsa shi, Allah ya sa mu gaba ga mai shi. Yan uwa na gode muku. Muhammad Najeri daga Sudan, sai an jima.